A cewa ba a yanka abubuwan neman kusanci shine mutum ya yanka wata dabba ko wani tsuntsu ko wani ƙwaro ko duk wani nau'in abin da ake yankawa ta dalilin wata buƙata da mutum yake da, ya yanka saboda wane ya samu sharaɗi, in ana son a samu kaza ko a zamo kaza, to za a yanka kaza. To ba a yin wannan, ba a yin yanka a wannan gefe, sai ga wa? Sai ga Allah Maɗaukakin Sarki, shi ɗaya ake mai. Duk wanda ya yanka wani abin yankawa saboda wani sharaɗi da wata ƙa'ida da wani ya bashi domin samun biyan buƙatan wani abu na rayuwar duniya, mutum ya yanke musulunci ne malam. Ko buƙata ta biya ko bata biya ba, ka gage da tauhidi. Babu tauhidi, babu musulunci. Da kasan ɗan adam in bai da kai, babu shi. Da zarar babu tauhidi ga mutum, babu musulunci. Ka faɗa ma kowa, ko masallacin Ka'aba an ka baka microphone, ka yi tutiya da babban murya, ka ji komai. Allah maɗaukin sarki ya tsare. Ba a yi. Ka je wajen mutum kana tunanin malami ne, kaza kaza, kana son a taya ka da addu'a kan kaza, ya ce to a nemi kaza mai kala kaza, ko a nemi rago ko wata ko wani sa ɗan shekara kaza, a yanke lokaci kaza. Daga ran nan ka gano matsayin wannan mutum, ka sake koma wajen shi. Da ka kuskura kayan ka wannan dabba, mala, an kare, sai dai ka sake kalmar shahada, a sake ɗaukawa daga ƙasa kuma a tafi. Musulunci ya lalace. Shine wala tuzbahu qarabin, ba a yanka abubuwan neman kusanci zuwa ga wani ɗan adam ko mala'ika ko aljan ko menene ko wane ne, sai ga wa? Sai ga Allah. Shi ake ma wannan yanka, don yanka nau'i ne daga cikin nau'ukan ibadodin da aka bautatar da mu da su. Ana yin yanka lokacin da mutum ya samu ƙaruwa. In ɗa namiji ne, ka yanka raguna guda biyu. In ka hi kowa hali Najeriya, shi abin da shari'a ta tsara. In ka kuskura ka haɗa rago da sa da sunan yanka, dabbar yanka ta suna, ka yi bidi'a, ka yi haramun. Wannan sunan dabbar da ka yanka, da shi da babu duk guda ne. Da kai da wanda bai yanka ma ɗanka dabba ba, guda kuke. Ku kula da mu, shi ne bidi'a. Da ka sa bidi'a cikin aikin ibada, aikin yayi me? Ya lalace. In ka fi kowa kuɗi ta batun Najeriya, duk duniya, da namiji rago biyu ake yanka shi, ɗiya mace rago guda ake yanka mata. Da ka yanka rago biyu ɗiya mace, ko ka haɗa sa da rago da sunan yanka don sunan ɗiyarka, baka yanka ma ɗiyarka ko tsoka ba. Da kai da talakan da ya zauna bai yanka ma abin da ya samu ba lokacin suna, guda kuke. Bid'a kai ba, saboda yanka dabba ta aƙiƙa ibada. An bautatar da mu da wannan, mu lura. Na hidda muna wannan yana cikin matsalolin da muke ciki. Kawai mutane kowa ya ruhe kai ne if kawai shi musulmi ne, duk da samu kaura yake yi, wai musulmi ne. Ba wanda ka tsawa ya saurara, ya karanta, ya gane abin da ake yi.